قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To qala lahum rusulun, sai manzannin suka ce musu bayan sun ce ba mu yarda ba, wato manzannin suka ce musu inna hanu illa basharun mislukum, kamar yadda kun ka ce mu mutane ne, mun yarda da wannan magana, mu mutane ne kamar ku, kamar yadda kun ka ce, walakin Allah mun ala man sha, amma Allah na kyauta ga wanda ya so bin ibadi daga bayan sai ba shi annabci, wanda yake ya ba mu bai ba ku ba, akwai bambanci wannan. Wa ma kana la natikum bi sultan, ba kun ce mu kawo dalili ba wanda zai nuna gaskiyar mu wata aya, to wannan ba ya yiwa gare mu mu kawo wata hujja illa bi iznillah, sai da izinin Ubangiji, sai da umarnin sa. Li anna abidun marbubun, domin mu bayi ne muna bin ubangijin mu, saboda ka ba mu ya kawo wani abu sai wanda ya kawo. Wa ala Allah falyatawakkal mu'minun, kuma mu'minai su dogara ga Allah kawai, ai ya fi bi su amince, mu mu'minai ne mu amince da shi, saboda ka duk abin da za ku yi kuka kai. To ci gaba, wa malana
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
ya fi ya fi To wa malana Allah tawakkal Allah, kuma dai mu annabawa sun ka ci gaba da magana da mutanen su, in ji Musa zuwa ga mutanensa. Wa malana me zai hane mu Allah tawakkal Allah, ba za mu dogara ga Ubangiji ba? Ai babu abin da zai hana mu dogara ga Ubangiji. Wa qad hadana subulana, alhali ya shirye da mu ga hanyoyin mu na ƙwarai. Wala nasbiranna ala ma adaytumuna, kuma lalle hakikatan muna yin hankuri bisa ga wahalar da cutarwar da kuke yi mana. Wa ala Allah falyatawakkal mutawakkilun, kuma masu dogara su dogara ga Ubangiji kawai. Ai fal yadu su dawama akan dogara ga Ubangiji. Wa yathbutu ala tawakkul ala su tabbata akan dogara gare shi. Fa tawakkul awwal, wato da an kace mun dogara, bi ma'ana ihdasi su fara dogara gare shi. Wa Thani wa ala Allah falyatawakkal mu'minun, su dawama kenan. Wa tawakkulani mukhtalifani, wannan kai ka dogara, bayan haka nan kuma ka ci gaba da dogara har mutuwa. To ci gaba.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
To wannan magana wa duk magana Musa ce zuwa ga mutanensa, yana faɗa musu abin da ya gabata. Wa qala alladhina kafaru, kuma waɗanda sun kafirta suka ce duk da na waɗancan mutane lirusulin ga manzannin su, la nukhrijannakum min ardina, to in ba ku bar wa'azi ba lalle za mu hita ku daga garin mu, daga ƙasar mu. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku komo cikin aqidan mu, ko dai mu hidda ku ko ku komo cikin aqidan mu. Fa ha ilaihim, kamar yadda ake ta ko ka abin da ta hidda ko yadda uba ubanni ke ko ya ko ya Tijani ko ya bar gida. Fa wa ilaihim rabbuhum, wato sai ubangijin sai musu wahayi ba da hadin muhawarat, bayan waɗannan maganganu, wato bayan an yi wannan muhawarori tsakanin annabawa da mutanensu, sai Allah ya ce wa annabawa la nuhu da zalimin, kada ku damu, za mu halakar da masu zalunci. Wala nuskinannakum al-ardha.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wala nuskinannakum al-ardha, kuma Allah ya ci gaba da su faɗa ma annabawan, lalle za mu zaunar da ku ƙasa min ba'din ba za mu halaka su mu ba ku ƙasa ku zauna.
Zalikan nasar, wannan taimako, wa isabul amri, sannan da gadar da kasa liman kafa makayi, ba gare ku ku ɗaya ba, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gare ni yadda abin da nake, zan ba shi taimako, sannan zan gadar da shi kasa. Wa khafa wa'idi, kuma ya ji tsoron kacewa ta da azaba. Wato wannan hukunci da za gare ku yana nan ga kowa. Wato wannan dai duk Musa ke faɗa ma bani Isra'ila abin da gabata da al'ummar farko. Kun gane ko? Wasaltahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
To wasaltahu, sai abin nan istan fara rusul billah, sai annabawan sun ka nemi taimako ga Allah akan mutanen su. Suka ce Allah ka tsare mu domin suna cin sai za su yadda mu daga ƙasa. Wa khaba kullu jabbarin ani, shi kenan Allah ya karɓi addu'a su, duk mai tsaurin kai wanda bai yarda da abota ma Allah ba, anini mai tsaurin kai, khaba, ya rubuci, wato kenan duk abin da ya yi da kuɗin da ya kace da ikon su ya rasa su gaba ɗaya. Ba wannan ɗaya ba, min wara'i. Ci gaba. Min wara'i jahannam.
ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Min wara'i.
يجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Ba an ce dukan mai tsaurin kai mai son ya hana abin nan bauta ma Allah ya yi rubuci ba? To bayan ya rasa komai na shi, ya rasa ikon sa, ya rasa dukiyarsa, min wara'i jahannam, bayan haka nan gaba gare shi akwai jahannama. Bayan wannan hasarar da ya duka, akwai jahannama da kula zai shige ta. Wa yusqa min ma'in sadid, to a tsore shayar da shi daga ruwa waɗanda yake kamar ruwan kurji masu abin nan jini da sun garwaye da jini. Wa huwa ma yasilu min jawfi ahli nar, shine abin da ke gudana daga cikin cikan nasu da abin nan jini garwaye da ruwan kurji, mukhtalitan bil qayhi wad dami, wato shi ake ba shi kuma yana sha. Ya tajarra'u, yana kwankwada shi, wato yana tilas zai ce sha ba da kanshi ba, yana hada da ƙarfi yana da kwankwada shi. Wala ya tabi shi gobe kusan ya haɗe shi, wato tilas ne dai ko ya haɗu ko tilas ya haɗe. Wa ya tihi al-maut, sannan mutuwa ta zo mai, sabubban mutuwa su zo masa min kulli makan, daga kowane wuri. Abin da ya sha sababin mutuwa, ga damar mutuwa, gabar ga mutuwa, yamma mutuwa, ko ina saboda ƙasa mutuwa. Shin zai mutu ya huta? A'a, ba ko bi mai ba mai mutuwa ba, yana nan cikin azaba. Wa min wara'ihi azabun gali, bayan wannan duka sabubba kuma akwai wata azaba gali da mai kauri, kullun sai yau ta ta jiya, kullun sai yau ta ta jiya, ta jiya ta shekaran jiya, ta shekaran ta wancan, kullun abin tsari yake yi, ko babu mutuwa. Wato azaba mai tsani muttasilin wanda yake da saduwa. Wa yastaqbilu fi kulli waqtin azabun, kullun zai samu wata sabuwar azaba ashadda mimma huwa alaihi, wanda ta tsani ga wanda bisa ga wanda yake kai. Allah kare wannan duka fa duk ga mai hana wa'azi. Ku saurara jama'a, Allah sauƙaƙe. To ci gaba.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء. ذلك هو الضلال البعيد.
To wa fi hadal masiri, ga wannan makoma da an ka nuna mai hana wa'azi, mai abin nan wanda ya rushe kuma ya iska azaba kullum mai hauhawa. Yajibu taqibu, sai taqibi, wata taqibi abin nan kamar an gama maganar da Musa ya faɗa abin nan ya faɗa ma bani Isra'ila. To ga taqibi musawwaran wanda yake an suranta shi mashadin yudraku lil ladina kafaru, wato kamar Wannan taƙidi kamar wani sura ce ake faɗa don kowa ya duba ya ganta. Kamar talabijin. Wa a'maluhum al-hawiyya, sannan ayyukan su waɗanda kamar ga su ba su rai ana kallo fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya. Wa qala ta'ala, wa kenan an kai buga sura su an ka ce masalul ladina kafaru, abin da an misalin waɗanda kafir kabira ga ubangijin su, a amaluhum, abin da suka ayyukan su waɗanda sun ka aikata na ƙwarai, kamar sadaka da sun kai da sadar da zumunta, wato abin da an misali da rashin amfanin su kara ma da yake da jiri kamar abin nan toka na an ƙone fara toka, kamar toka ce wanda yake iska ya huro da ƙarfi fi yawmin asir da yini mai tsananin iska, faja alanku haba'an mansura, kan mai da abin nan tokar nan ƙura wanda ta watse, la ya qadiru alaihi, bai iya amfani da shi ne shi. Wal majrur khabar la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, wa saboda ka su kafirai ba su iya samun ikon komi ga abin da sun ka aikata na aikin da sun kai na duniya wanda yake mai alaman na ƙwarai. La yajiduna lahu, ba samun lada gare shi da adam sharadi, domin babu sharadi sa, domin sharadi sai akwai imani wannan aiki ka amfani, wa huwa al-iman shi sharadi. Zalika huwa dalalul ba'id, wannan fa abu shine bata wanda an mai nisa, ai ma dalla alaihi tamthil, wannan sifan nan da an ka ambata to shi akata mai nisa wa da ta bayyana na min dalailin na kasa su ma kusbanin annahum ala shay'in, su bace kuma suna da son akan gaskiya suke. Wato huwa dalalul ba'id shi ne kasa mai nisa an tariqul haqq, ya bace kun bai san ya bace ba, kenan yana da wuya ka shirya da shi. Wanda ya ce eh na bace na hanya, kana cewa taho ga ta, amma wanda ya bace yana cewa kuma ita hanya, ko ka ce masa ga hanya bai ne, abin ya bace daga hanyar gaskiya wasu da daidai. Wa idza ba'uda dabab, in bata ta yi nisa, fala yurja lahu ruju'u ila al-huda, ba tsammanin komowa gare shi zuwa ga shari'a. To sai mu aje ana wato nan shine iyakar magana Musa da takidin da an kai gare shi.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
ثم رجع السياق.
ذلك على الله بعزيز.
ثم رجع السياق إلى موضوع السورة. Bayan haka nan magana ta komo ga abin da sura ke karantarwa na tunatarwa da shiryarwa. Fa qala, ya ce alam tara anna Allah khalaqa samawati wal ardi, kai abin nan mai karatu ko mai saurare baka ji baka san wato Allah khalaqa samawati wal ardi, ya halitta sammai da ƙasa ba, bil haqqi, kuma abin nan da gaskiya. Nan gaskiya wato ya halitta sammai da ƙasa da komi wanda yake na shi ba da na wani ba. Wato saboda haka ce wadatacce ne in ka bauta masa ka yi don amfanin kanka ba don ka ƙara masa mulki ba. In ya sha yi kuma in ya so wato duk zai halaka ku gaba ɗai, wato da halkin jadid, saboda wata halitta sabuwa, wato halaka ku da barin ku gare shi duk ɗaya ne. Wa ma baraka Allah da aziz, kuma wannan abu bai zama mabuwayi ba ga Ubangiji. Ai wala ma zakara izhaban lahi bin nas, lokacin da ya nuna yana iya harka mutane, wa idalun bi khalqin jadidin, kuma da mutanya su da wata halitta sabuwa, kuma ya ce anna zalika sahlun alaihi, wato mai sauƙi ne gare shi. Da alal masada ka annahu hasala wa mata nas, kamar ba an ce ana iya tahi da mutane ba, kuma wannan ba mai wuya ba. To sai ayar da aka yi kamar an mutu ɗin. To dibi ya taho da abin nan wa uqbiru, an samu kabruka, an samu cikin kabri wanta hamu da mutum zil buruji zil barzakh, har kuma sun yi zama sun kare, yanzu za su fito. Ku dibi yadda za su bai magana yanzu kamar za a ga mutane ga gaban idanun ku suna fitowa. Ci gaba. Wa barazu.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Riba yadda mutane suka fito wa barazu, mutane duk suka bayyana kenan daga cikin kabri. Ay al-khalaqi wa ta'bir fihi wa fi ma ba'dahu bil mali li tahaqquqi, wato sun ka bayyana kamar wato nan sun riga sun bayyana, ba nan gaba za su bayyana ba, don a nuna kenan an ce sun bayyana, don a nuna kenan haka zai auku, wajibi ne zai auku. Sun ka mutane suka bayyana daga kabruka lillahi jami'an, wato zuwa ga Allah gaba ɗaya an taro sun fito daga kabri. Wa qalu du'afa, sai masu rauni wato mabiya suka ce lil ladina takabbaru, ga waɗanda sun kai girman ka, wato kenan akwai shugabannin da sun ka da mutane, akwai waɗanda sun ka bi ga fada. To waɗanda suka bi sai su ce ma shugabannin su, inna kunna lakum tab'an, ai mu mun zan masu bi gare ku, wato ku kun ka da mu. Wala antum mughnuna anna min azabillahi min shay'in, kuna iku masu wadatar da mu ne daga wani abu, za ku tunkuɗe wani azabu Allah da gare mu? Yanzu ku ne kun kaɓar da mu, mun kalli mugun hanya, ha wannan azaba da aka gaba gare mu ta fuskance mu, kuna iya tunkuɗe mu na wani abu daga ciki? Qalu, sai su matbu'un waɗanda ake bi shugabannin sai su ce lahu da Allah la da ku da Allah shirye da mu da mu shirye da ku, wato Allah ne bai shirye da mu ba, mun kaɓar da ku, kaɓar mun kaɓar da ku. Sawa'un alaina, wato daidai ne gare mu, a jazaina am sabarna, ko mu kasa hankuri ko mu yi hankuri, malina min mahi, ba mu da abin nan, ba mu da mukarkata, ba mu da muhaka, saboda haka da mu da ku duk sai ku yi hankuri.
Da hitowa daga cikin
Kaburi.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To bayan an gama jayayya tsakanin mabiya da waɗanda ake bi, wato har kenan na baya kenan su ɗora zagin na gaba, na gaba gaba gare su kuma har a kai ga shedan na farko. To ga huɗubar da shedan zai tashi yayi. Wa qala shaytan, wato shaytan ya ce, wato Iblis lokacin da al'amari ya kai gare shi an kace to duk shi addala shi ya bar da mutane. To sai ya ce lamma qul al-amr, lokacin da anka hukunta wato al'amari, wa ursila ahli jannati al-janna wa ahli an-nar an-nar wa samau alayhi, wato an ka shigar da yan wuta yan aljanna aljanna, yan wuta kuma an ka shigar da su cikin wuta, sun ka tattara na cewa wato laifi dai duk akan sani shi ya fara kadda na farko. To ga abin da yake, inna Allah wa'adakum wallahi, Allah ya muku alkawali, alkawalin gaskiya, bil ba'thi, na cewa zai tayar da ku, wal jaza'i, ba ku sakamako na ƙwarai in kun yi aikin ƙwarai, ko kuma in kun yi mugu ya saka muku. Wa sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma ne ku alkawali, wato nake wannan abu ba zai auku ba, fa akhlaftukum, ni saba muku, ban faɗa muku gaskiya ba. Wa ma kana li alaikum min sultanin, ban da wata hujja akan ku, ba ni da wata hujja akan ku, wato ba da wani hujja ni nuna muku ba, ille kawai na kire ku. Ai quwwatun, ba ni da wani ƙarfi, wa qudratun, babu wani iko, aqaharakum ala mutaba'ati, ban da wani iko da nake ri abin nan rijaya ku ga bina, illa an da wasu sai dai na kire ku wasu dabtu likum karɓa ni kawai, ba da wata hujja ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, saboda haka kada ku zarge ni, sai dai ku zargi kawunan ku kawai, domin kun karɓa min ba da wata hujja ba. Ma ana bi musrikum, ni ban zan mai agajin ku ba, wala wa ma antum musriki, kuma ba ku zan masu agaji na ba, wato da ni da ku duka ɗai, ba mai agajin wani.
Inni kafartu ma taraktumuni, har da ƙara wa izgili, ni na kafirta da abin da kun ka haɗa ni da shi kuna bauta ni tare da Allah, ba ruwana min qabl, wato shirkin da kun kai tare da kun ka bauta ni tare da Allah fi duniya, wato ban ciki. To kun ga abin da za su ce ai ba mu bauta mu a shaytan tare da Allah. Wato ba yana umarni, duk wanda ke umarnin ka ga abin da ya saba ma shari'a ka bauta masa. Wato kenan shirkin da kun kai min da kun ka hada ni da Allah, na barranta daga wannan. Inna zalimin lahum azabun alim, kuma azzalumai waɗanda suka hada ni tare da Allah suna da azaba mai tsanani. Ku diba wato har da izgili kenan. To kuma alhaka.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
To sun mawuka fil mashhadi ba da zikirha ahal kufar, wato cikin dai wannan faifai kenan bayan an ambaci halin kafirai, to abin wa muhawaratihim ba'dhum bi ba'd, da maganganun da sun ka dora yi ƙananan da su zagin na sama na sama, zagin sama da su akai da shaytan, wa huwa bi hurbati iblis lahum, kuma da hurbar da abin da iblis ya ruhe da ita, sharaha ahwal mu'minin as-su'ada, sai kuma ya bayyana halin wato waɗanda an na ƙwarai, waɗanda suka samu arziki sun shiga aljanna, wa ma a'adda lahum, da abin da Allah ya musu tattali min al-ajr al-jazil, na lada wanda yake mai girma, adda'im kuma da umarni da kauli wa da kalal ladina amanu, aka shigar da waɗanda sun kai ayi imani wa amilu salihat, sun kai aiki na ƙwarai, aka shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna waɗanda yake ruwa na gudana daga ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna waɗanda aka kaddara madawwama cikin waɗannan gidajen aljanna, bi izni rabbihim, da iznin ubangijinsu. Tahiyyatun fiha, abin da gaisuwar su daga Allah, ko kuma gaisuwar da mala'iku ke yi musu, ko kuma gaisuwar da suke tsakanin su, salam amin, wato salamun alaikum, kama huwa fi bal kamar yadda yake ga wasu ayoyi, salamu alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dar. ثم قبل misalai, sannan ya taho da misalai biyu li bayan, wato li bayani sharhi ahwali kalmatin tayyiba, wato wannan ba Allah ya aiko mana da kalma wadda yake abin kalmar shahada wadda yake in mun ji ta ga amfanin ta, ko wanda bai ji ta ba kalmar kafirci ga yadda take. To ga misalai biyu nan, kalmar ƙwarai ta shiga ta musulunci da kalmar ƙwarai wadda ba ta musulunci ba. Wa hiya kalmatu tauhidi, wato ita kalmatu tayyiba ta ce kalmar tauhidi, wato la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa ahwalu kalmatin khabitha, sannan da halayen kalma mugunya, wato ita ce kalmar kafirci wadda yake ita tana da nau'uka daban-daban. Fa qala, ya ce alam tara.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
To To alam tara, wato ayyuhal insanu, wato baka gani da ya mutum, kai fa daraba Allah masalan, idan Allah ya yi misali kalmatan tayyiba, wato kalma wadda an mai kyawu, ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa kullu kalmatin hasana, ko kuma duk abin da yake mai kyawu, ka tasbihati, kamar tasbihi, wa tahmidi, ko kuma gode ma Ubangiji, wal istighfari wa tawbati wa da'wati, duk waɗannan kalmomi ne masu kyawu. Da shajaratin ɗayyiba, kamar itanya ce mai kyawu, wato dabino, asluha sabitun, wato asalin ittanta ya kahu cikin ƙasa, wa far'uha fi sama, sannan reshen ta yana cikin sama. Tuti ukula kullu hinin, suna kawo ƴaƴan itacen ta wanda ake ci kowane lokaci, da izinin rabbiya, da izinin ubangijinta.
Wato bi iradati kadhalika kalmatul iman, haka nan kalmar imani sabitatun fi qalbil mu'min, tana tabbatar ta cikin zuciyar mu'mini. Wa amaluhu yas'adu ila sama, sannan aikin sa yana takawa zuwa sama kamar da su kenan. Wa yanaluhu barakatuhu, wato albarkar aikin nan na samun shi, wa thawabuhu da ladashi kullu waqtin, kowane lokaci, kamar yadda iccen da dino yake kafe da sayu masu ƙarfi, kayan itace sama abin suna ba da amfani. Haka kalmar tauhidi in ta shiga cikin zuciya, wato abin nan mutum ya san ma'anarta, za ta yi ta aiki, za ta kawo cikin zuciya, mutum shi ta aiki na bauta ma Ubangiji kamar yadda ta hukunta. Wa yadribu Allahu al-amsal, kuma Allah na buga misalai lin nasu ga mutane, la'allahum yatazakkarun, ko za su asu wato abin nan su imani. To ci gaba.
Kuma wata inda da kake cewa in ta
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
To wa masalu kalmatin khabithatin, to ga kalmar kafirci ita kuma. Abinda an misalin kalma wadda abba ta da kyawu shi ne kalmatul kufri, ita ce kalmar kafirci. Ai kullu ma dalla ala al-kufri min al-kalam, duk abin da ya nuni na zuwa ga kafirci na magana. Ka shajaratin khabithatin, kamar itanya ce wadda yake mai muni, biyar hanzal ko su sanin fawqal ardi, wadda yake an tumbuke ta daga abin nan saman kasa, ma laha min qarar, ba ta da tabbata. Wato kamar itanya ce ta abin nan, kun san guna shanu, wani mai yaɗo amma baya da abin nan, baya da mai ɗaci. Kun ga sayyunta sama sama take. Kun su sani wanda yake ana iya tumbuke ta daga sama ƙasa, saman ƙasa. Ma laha min qarar, ba ta da tabbata domin ba ta da sayu waɗanda yake tabbata su mustaqirru wa sabatin, kun ba ta da tabbata. Kazalika kalmatul kufri, haka nan kalmar kafirci take. La sabata laha, ba ta da tabbata. Wala far'a, kun ba ta da reshe. Wala barakata, ba ta da albarka. Wa fil haqiqati tawriyatuha shajara majazun, ai mata suna itanya majazi ne ba haqiqa ba, domin ba itanya ba ce, mai yaɗo ne. لأن شجرة ما له ساق, wato abin da ake ce ma itanya abin da yake na da ƙauli, wato tana da icen da ta hau a kansa. Wannan najmu ma la saqa lahu, abin da yake mai yaɗo shine wanda yake yaɗo shi kafa bai da ice wanda zai tashi a kansa. Wa hadhihi min an-najm, wannan itanya da ake ce ma abin nan guna shanu, wato tana cikin masu yaɗo. Bi khilafin nakhala, banda dabiniya, laha uruqun, tana da abin nan sayyu, wa saqin, kuma tana da ice wanda yake tana tashi a kansa, wa furu'un, tana da rasu. Wa lidhalika shubbihat kalimatul imani biha, don haka an ka kamanta kalmar imani da ita. Wa tasdiqu uruquha, gaskatawa shine ganyenta. Wal qawlu saquha, magana kuma da aka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah shine ita da ta hau. Wal amalu furu'uha, sannan aiki da ita shine abin nan, shine rasunta. Wancan furu'uha shine rasunta.
Uruquha.
A wancan uruquha ita kalmar gaskatawa shine sayyun da abin nan, shine sayyun da na riƙe ta. Sannan magana ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah shine ka hau akai. Ko menene ake ka yarda babu abin bautawa sai Allah, ka yarda Muhammadu rasulullah, to dan me kai wannan? Kun ga ya karkace kenan. Kun handa ko yin aiki da ita kamar yadda yake shine abin da rasulta, da nan ƴaƴan itace su fito Muhammad a samu abinci. To shi da bitu Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
To yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah na tabbatar ma waɗannan da sun kai imani bil qawli sabit, wato magana wanda yake tabbatatta shine kalmar tauhidi fil hayati dunya, cikin rayuwar duniya. Fala yazaluna ala dinin, ba su gushewa suna akan addinin su, idza futinu, in an ka fitine su, yamanuna fiha min al-asr, wato sai su amince daga kamu wal qatl da kashi wa gairi zalika. Duk yadda an ka fitine sun ka dogara da Allah, Allah zai tsare su. Mimma ya asmuhul islam, duk abin da yake musulunci da ya tsare. Wa fil akhirah, haka nan kuma lahira kuma abin nan Wato tabbatatta ce fil qabri, cikin qabri, lamma yas'aluhum al malaka, lokacin da mala'iku ke tambaya su an rabbin daga ubangijin su, su ce wane ne ubangijin su? Ce Allah. Wa dinihim, addinin su musulunci, wa nabiyuhum Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yajibuna bi sadiqi, jawabi wato yadda ake so, kamar yadda cikin hadisi wanda ya rawahu shaykhan. Wa yadullu Allahu zalimin, kuma Allah na qadda waɗanda azzalumai kafirai. Wala ya taduna li jawab isriwa zuwa ga daidai, wato ga yin jawabi da daidai. Bal yaquluna la nadri, yanke wane ne addinin ka? Sai ban sani ba. Na ne abin annabin ka? Ban sani ba. Ko ni duk yadda ya sani a nan duniya, wato sai Allah ya baki iko a lahira, kamar yadda yake cikin hadisi. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah na aikatawar abin da yake so, min tasbiti ba'alin, na tabbatar da sashi akan gaskiya, wa idla da akharin, da qadda wasu, min gairi itiradin alai, ba mai iya ma Allah dan me kai haka na. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير جهنم يصلونها وبئس القرار.
To alam tara alladhina badalu ni'matallahi, baka ga waɗannan da sun ka mutane kalmar Ubangiji ba, wato maimakon ni'imar Ubangiji, wato maimakon su gode sai suka mutanya da kafirci. Wato Quraishawa, Allah ya ba su ni'ima, ya tsare musu garin su, ya ba su abin, ya hidda annabi cikin su, bai hisuwa cikin wasu ba. Maimakon su gode sai suka yi kafirci. Wa ahallu qawman darul baqi, suka shigar, suka zaunar da abin, suka saukar da mutanen su gidan halaka. Domin kenan sun jawo ai fada da su, a sa musu fari, ai musu komai wanda yake abin nan ya same su. Shine in Allah ya baka ni'ima baka gode ba, sai ya musanya ta da azaba. Kun fahimta ko? To ci gaba. Jahannama yaslawna, wato jahannama, wato shine su shiga cikin jahannama, yaslawna, za su ƙone ta bayan wahalar nan da su same su cikin duniya. Wa bisal qarar, kuma tir da matabbata ta, ay al maqar fiha, wato tir da zan abin nan matabbata ita. Kun gane ko?
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Wa ja'alu lillahi andada, su waɗanda sun ka mutanya ni'imar Allah da kafirci, maimakon su gode suka butulce, wato ga abin da sun kai, wato mutanen Makka an ba su ni'ima, an yi su komai, sai wa ja'alu lillahi andada, suka sanya ma Allah abokan tarewa, li yudillu an sabili, don su fadda mutane daga hanyar ƙwarai ta Allah wadda ke addinin musulunci. Kullahum, ka ce musu kamata ku ji daɗi, domin wanda ke yin ɓanna lokacin da yake yi yake yana jin daɗi, ku ji daɗi dan kaɗan. Fa inna masirakum ila an-nar, makomakku zuwa ga wuta ne. Fi tahdidin shadidun lahu, wato wannan akwai tsoratarwa mai tsanani. Wa tanbihun liman yuridu an yaqtadi bihim, kuma akwai falkarwa ga wanda ke son yayi koyi da su fi af'alihim, ga ayyukan su, ba irin waɗannan. Thumma qabil isharat wa qala, sannan ga ta'kidi nan ga waɗannan abubuwa. Ci gaba.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To qul ya Muhammad li ibadi, ka ce bayina alladhina amanu, wa sun kai imani, wa yuqimu salata, ka gaya musu su tsaya da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su ciyar daga abin da mun ka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, cikin kowane hali, ɓoye da bayyane, min qabli an yati yawmun, gabanin wani ya zo yinin nan, wato na lahira, na kiyama, la bai'un fi, babu ciniki a ciki, wala khilal, babu zumunta a ciki, babu wato abuta a ciki, shine ranar kiyama. Kuma ja'a zikrullah.
Wa wasfuhu bismil mawsul, wato ya ce abin nan gashi nan ta fito. Wa wasfuhu bismil mawsul, Allahu alladhi khalaqa samawati ko wa zakara lahu sab'a sifatin, ya ambata mai sifofi bakwai, tashtamilu ala asharati adilla, wanda yake kowane abin nan, kowane sila daga cikin abin nan. Allahu allazi ko Allahu allazi ne ga nan ya yi kuskure kun ba. Wato za a ambaci Allah da abin nan sifa shi ismul mawsuli, sannan da siloli 10 waɗanda yake kowace sila guda wato tana nuni da cikar ikon Allah da cikar ikonsa, liyarbi al-ibadata al-ma'mur biha bil ma'bud, domin ya aure abin bautawa da abin bautar da abin bautawa. Wato abin nan za mu karanta mu gani abin da ake ce ma sila, kamar ka ce Zaidu wannan da yayi kaza, to wannan shine sila, shine ismul mawsuli, ya yi shi da sila. Mutumin nan da yayi, mutumin nan da yayi, to yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duk abubuwan da an fara su asila kenan. Wannan nahu ne. To ci gaba. Allah Allahu alladhi
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
To ba a ya ce ya ambaci sunan Ubangiji ba, wato da yayi mai abin nan sifa da mausuli, sannan da siloli za mu kiran ya fi magani 10. Allahu shine ismi, shine allazi khalaqa samawati, wanda halitta samai, khalaqa samawati fi asila ɗaya, ya halitta samai da kasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, shine sila ta biyu. A samawati wal ardi, wannan duk gaba ɗaya ya halitta samai da ƙasa ɗaya. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama biyu. Wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar game da ruwan nan, ya fitar da abinci gare ku daga na 'ya'yan itace uku. Wa sakhara lakum al-anhar, ya kore muku koguna suna ta gudana. Wa sakhara lakum al-fulka ko fulka litajri abin nan litajri fil bahri, litajri fil bahri
بأمره.
To
سخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Yawwa, fil bahri litajri fulka litajri fil bahri
بأمره.
Fil bahri bi amrihi. Wa sakhara lakum al-anhar, wa sakhara lakum al-anhar, wa khalaqa samawati wal arda ɗaya, anzala min as-sama'i ma'an biyu, wa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum uku, wa sakhara lakum al-fulka tajri al-bahri biyar, wa sakhara lakum khalaqa samawati wal ard ɗaya, wa anzala min as-sama'i ma'an wa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, wa sakhara lakum al-fulka litajri al-bahri bi amrihi, wa sakhara lakum al-anhar biyar, wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamar, ya kore muku abin rana da wata da'ibaina har abada suna ta gudana cikin falakin su shidda. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, ya kore muku dare da rana, wannan don ku huta cikin wannan ko don ku tashi ku nemi abinci. Wa atakum min kulli ma sa'altum, ya ba ku duk abin da kun ka roƙe shi ala hazin masalikum, kuma yadda zai amfani da su abin nan. Takwas. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. To mun rage kenan wannan. A sab'a silati a In tattami a'a sab'a, wato sila bakwai wanda yake sun tattara akan wato adilla 10. To halittar sama da ƙasa da saukar abin nan ruwa da fidda 'ya'yan itace, sannan abin nan jirage su gudana cikin ruwa, to sannan anhar horewar abin nan koguna, rana, sannan wata, wasa lakum al-layl daban, an-nahar daban, don kowane aya ne daban-daban. Wa atakum min kulli ma sa'altum, sannan ya ba ku duk abin da kun roƙa. Wato ita silar bakwai, amma fa'idodin da za a gani daban-daban adilla 10. Kun gane ko? Wa in ta'udu ne mata la ilaha illa in kun ka dai kidan ya ni'ima Ubangiji ba ku iya lisa yesu.
Kuma ya mai da shi takwas yanzu yanzu.
Eh?
Ana muna mai da shi takwas.
Ba bakwai ne.
Bar su bakwai ɗin ko.
Da sakar lakum shamsa wal qamara da'ibaini wa sakara wa
Suka nuna ɓangare.
khalaqa samawati wal arda wa anzala minas samaa'i ma yana yiwa faɗin da duk cikin silar guda to wa akhraja min al-samawati rizqan lakum, domin kaga ya adabi da fa don ya nuna hada suke. To mu ci gaba ko? To ina ne? Wa in ta'udu ne mata la la tu in kun saki dan ya nema Ubangiji ba ku iya lisa yesu, ai la tu ku adda ba ku iya lisa yesu. Inna al insana la zalumun kafar, Allah wato mu lalle mutun kafiri la zalumun mai yawan zalunci ne, kafara mai yawan kafiri, ai kasirul zulmi li nafsi, mai yawan zalunci ga kansa, bil ma'asiyati da sabo, wal kufr da kafirci, li ni'mati rabbi
A kan wata
Eh?
Bai karanta ba.
Bai san da ba?
Aya ɗaya. Aya da sati da.
Oh, to ci gaba. Wa fakar lakum karanta to.
سخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
To mun fahimce ta da to shi kenan, ci gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
To ba wato kenan ba ya ce abin nan waɗanda sun ka musanya ni'imar Allah ba a yayin misalin Quraishawa. To sannan cikin ni'imomin da ya yi musu, wato su zan cikin zuriyar Ibrahim. Shi Ibrahim wanda yake shi ya kawo su a nan don su bauta ma Allah. Kun fahimta ko? Sannan kuma wannan addini bisa ga addinin Ibrahim ne wanda aka kire su. Sannan sun ka ci a ce kenan kamar sun ƙi addinin ubansu kenan. Kamar mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ce ga abin da Muhammadu rasulullah ya ce, a'a Tijjani dai. Ko ba haka ba? Ya yi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ga abin da Muhammadu rasulullah ya ce, ya ce a'a ban ɗinka sai ta Tijjani ɗaya ke bi. To shine nan suna alfahari da Ibrahim, kuma mu ƴaƴansa ne, shi ya kawo mu ga wannan gari don mu tsare ibada, don mu yi kaza. To ku tawo a'a sai dai abin da ubannin mu sun kama daga baya. Kun gane ko? Kamar mu karanta mu gani. Thumma amara bi dhikri Ibrahim shakhsiyya, wato ya amre umarni da ambatan Ibrahim wanda yake a shafiyatul misaliya, wato mutum wanda yake misali da shi fi rabin ni'ami bi shukri mun'ima, wato wanda yake ya hada ni'imomi da gode ma wanda ya yi mai ni'imar. Wal ikhlas raka cewa fi ibadatu da bauta ma Allah, wa sababin ni'ima kuma da sababban ni'ima allati tamatta'u biha Quraish, shine sababin ni'ima wanda Quraish ke jin daɗi da ita. La'allahum yadhkuruna, kila in an ambaci wannan kissa za su tuna wa yaqtuduna bi su koyi da shi. Kamar yan an ce ku ma musulmi masu kalmar shahada ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sanan ko mun kuna bin wani. Kun gane ko? Fa qala ya ce wa iz qala Ibrahim.
Ci gaba. To ka ambata in qala Ibrahim, lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ja'al hadhal balad, ya Allah ka sanya wannan gari Makka amina amintacce, ai za amna ma abutan aminci. Wa qad ajaba Allah du'ahu, alhali kuma Allah ya karɓa ma addu'arsa. Waja'alahu harama, ya sanya shi hurumi, la yufaku fihi damu insani, ba a zubar da jinin mutum ciki, wala yuzlamu fihi ahadun, ba za a zalunci kowa ciki ba, wala yusadu Saidu, ba za a farauci farautar shi ba, wala yusala khala'u, kuma ko ciyawa da ta fito ba a yankanta. Mun gane ko? Wa junubni wa baniya, kuma ya Allah ka nisantar da ni inji Ibrahim, da ni da ƴaƴana annabul asnam, kar mu bauta ma gumaka. To ga gumakan kuma an to ana bauta musu. An ce ku bi abin da Ibrahim ya ce cewa a gumakan dai ga shi ko Ibrahim ya addu'a ya ce kada a bauta, ya Allah ka nisantar da ni kada in da ni da ƴaƴana kada mu bauta ma gumaka. Kun gane ko? To rabbi da
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
To Ibrahim da ya ci gaba da magana na Allah ya tsare shi daga bauta ma gumaka. Yace rabbi innahu la'azna kathiran min nas, ya Ubangiji wato su gumaka adallanna kathiran min nas, sun kaddama su yawa daga cikin mutane, ka tsare ni ka tsare ƴaƴana da gare su. Wa man tabi'ani, duk wanda ya bi ni ga kadaita Ubangiji fa innahu minni, yana cikin iyalina. Saboda haka sai ko ba ƴaƴansa ba, duk wanda ya bi shi ga aqida ta ƙwarai to yana cikin ƴaƴansa. Wa ma afani, wanda ya saba ni ko da daga cikin ƴaƴana ne, fa innaka ghafurur rahim, ya Ubangiji kai mai gafara ne. Wannan ya nuna kenan tausayin Ibrahim. Hada qabla ilmihi annahu ta'ala la yaghfiru shirka, wannan gaba ne ya san Allah bai gafarta masa kafirci. Eh kware ko.
Wannan ya gwada kuma kenan ne fata wanda
Eh, wannan wanda ya bace Allah shi yadda shi ba a abin nan musulmi mugun ya fata. To ci gaba.
A kan makallan mutum yana ɓacewa a kan
Eh, yana bacewa dan ya kai ni akan gaskiya ne. Dan ne ko har kai ke dan kace mai kahiri. Ka gane? Eh, sai bibo kai kalmar shahada kace kaza kace kaza, ma'ana kalmar shahada ga bi Qur'ani a hadisi, bibi ga bibi aikin ka bibi kaza. Ba ga sai shiru.
Duk wanda ya ɓace ba za a ce mutum musulmi ba, sai dai a ce
A'a, musulmi ne, musulmi akwai musulmi wanda an muka juna, akwai musulmi mun hare. Ka gane? Karkatacce da wanda ba karkatacce ba. Eh. Rabbi inni akan
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To ya ci gaba dai, rabbana ya Ubangijin mu inni askantu min zuriyati, na zaunar daga cikin zuriyata, wato kenan Isma'il tare da uwar Isma'il, wato na zaunar da su bi wadin gairi bi zari, wato ga wani rafi wanda yake babu shuka na shine Makka, inda bai cikal Muharram, gidan da ɗakin ka wanda yake amintacce, wato tsararre, wato wannan allazi kana qaula tufan, tun gabanin tufan ne wannan ɗaki akwai shi. Rabbana li yuqimu sala, ya Allah na kawo su nan don su tsaye da sallah. Faj'al afidatan min an-nas tahwi ilayhim, ka sanya wasu zukata daga mutane tawi suna karkata ilayhim zuwa gare su, wato don haka kowa sai yake ya tafi Makka. قال ابن عباس لو قال أفئدة الناس لحنت إليه فارس والروم والناس كلهم لا يأتي كفن زكاة mutane da kowa da kafiri da musulmi da kowa ya yi bege zuwa gare shi, amma sai yake ka sanya wasu zukata daga mutane, wato kenan sai waɗanda Allah ya nufa. Amin. Warzuqu min as-samarati, ya Allah ka azurta ƴaƴan nan nawa daga ƴaƴan itace, la lam yashkurun, ko za su gode wa.
Wa qad fa'ala, alhali ya Allah ya aikata, ya karɓi wannan addu'a bi naqali Ta'if ila Ta'if, da wuri ne fako, an ka ciro shi daga abin nan, daga Siri an ka kawo ana, saboda haka ƴaƴan itacen Ta'if yayi na ko ina cikin duniya. Sannan kuma Makka ba ka ganin inda ake shuka, amma kowane ƴaƴan itace za ka iske can kamar ta ake yin. Kun fahimta ko? To ci gaba.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
To rabbana, ya ubangijin mu, duk da mu addu'a Ibrahim, innaka ta'lamu ma nukhfi, ya Allah ka san abin da muke koyewa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa, wa ma yakhfa 'ala Allah min shay, ba wani abu wanda ke koyuwa ga Allah fil ardi wala fis sama, cikin kafa ko cikin sama. Wannan yana yiwa maganar Allah ce da Ibrahim ya ce ya Allah ka san abin da muke bayyanawa da abin da muke koyewa. Allah ce ya hakikata ba abin da yake buwa gare ni. Kuma yana yiwa ya zama maganar Ibrahim. Kun fahimta ko? To ci gaba.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
To da yake ya haka dole an yakuna min kalamihi ta'ala, wato magana Allah shi ya fara yin ta, ba kotun ne ba, ko magana Ibrahim ce, wato Ibrahim ya faɗa, Allah ya kotun cikin Qur'ani. Ka gane?
Amma ne wa ma
Wa ma na abin nan ba. Haka ne. To alhamdulillah alladhi wahaba li al-kibari, godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya bani lokacin tsufa Isma'il, wulida lahu, wulida wa lahu 99 sana, wato ya ba shi da Ibrahim Isma'il wanda yake shine uban Quraishawa, wato alhali a lokacin nan yana da shekara 99. Wa Ishaq, kuma ya bani Ishaq, wulida wa lahu 112 sana, an haifi Ishaq yana da shekara 112. Saboda haka tsakanin Ishaq da Isma'il da Ishaq shekara 13. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle ubangiji na mai jin addu'a ne, wanda ya roƙe shi yana karbawa. To ci gaba, wato kun ga an yi takidi, lalle ubangiji na hakika mai sauraron addu'a ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi ja'alni muqima salat, ya ubangiji na ka sanya ni mai tsaye da sallah, waj'al min zurriyati, kuma ka sanya daga cikin zuriya fa wanda zai tsaye da sallah. Wa ata bi min bi ilami Allah ta'ala anna lahu an ta'ala lahu anna minhum kufara, wato bai ce ka sanya zuriya ta duka ba, sai ce ka sanya daga zuriya ta, domin ya san Allah ya sanar da shi cewa cikin zuriya ta ko wanda ba za su yi sallah ba. Rabbana wa taqabbal du'a, ya ubangijin mu ka karɓi addu'a ka wanda mun ka ambata. Kun gane ko? Rabbana da kirmi.
ربنا اغفر لي ولوالدي
Walil mu'minin.
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
To rabbana ghfir li, ya ubangiji, ya ubangiji na, ya ubangijin mu, ighfir li, ka gafarta ni, wal walidayya, kuma kai gafara ga uwaye na. Wato huna qabla an yatabayyana lahu adawatuhuma lillahi, wani yayi wannan addu'a gabani ya gane makiyan ubangiji ne ba za su imani da azza wa jalla. Wa qila aslama ummu, ko kuma uwarsa ta musulunta. Ko qura walidi, kun fahimta ko? Mufradan walidi wa waladi da ɗana. Walil mu'minin, kuma kai gafara ga abin mu'minai maza da mata. Yawma yaqumu hisab, ranar da hisabi ke tsayuwa, shine yawma yabdu, ko ranar da wato abin hisabi zai bayyana, wa yazhar, kuma ya faru fi hisab, wato yini wanda yake hisabi zai bayyana ciki. Wa hadha du'a'un lil mu'minina bil maghfira, wannan addu'a ce ga mu'minai duka wanda Ibrahim yayi ga gafara ga mu'minai.
Wallahu ta'ala la yaruddu du'a khalilihi Ibrahim, wato Allah kuma ba zai yi raddin addu'a ce ba. In kana son wannan addu'a ta same ka zanna ƙwarai. Fa fihi bisharatun azima li jami'il mu'minin bil maghfira, wannan akwai bishara ta mai girma ga dukan mu'minai, duk wanda yayi imani yayi aikin ƙwarai to addu'ar Ibrahim za ta same shi. To ci gaba.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wato wannan ita ce addu'ar da Ibrahim ya yi wadda yake ta ba da tarihin Qurayshawa waɗanda da ni'imar da Allah ya yi musu. Kun ga wato ya kamata kamar an ce ku tuna da wannan addu'a, ku tuna da halayenku na farko, ku tuna da babanku, ku tuna da aikin da ni kawo muku da shi wancan ne. Kun gane ku? To babu zikir Ibrahim al-Khalil, bayan ambatan Ibrahim al-Khalil wa du'a'ihi da addu'aki alladhi huwa aslun ni'am, wanda yake shine asalin ni'imomi allati an'ama Allahu ala Quraysh, an'ama Allahu ala Quraysh, wanda yake Allah ya ni'imta ta ga Qurayshawa, mimma da'ahum bihi ila tafsir, ga abin da ya kire su da shi zuwa ga tunawa, tadakkur tunawa wa ruju'i da koma ila Allah ta'ala. Hadda da mutum tsoratar da su bima ya fi ga abin da zai zo in samaru ala koyin sun ka doge da kafirci wal ina tsaurin sai wa qala wala tasabanna Allah ghafilan, kada kai zaton Allah mai shagala ne amma amal zalimun ga abin da azzalimai ke aikatawa na mutanen Makka. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, wa to Allah na yi musu jinkiri kawai don wani yini wanda yake ya ko yana musu jinkiri ya zuwa ga wani yini wanda yake idanu za su fito surutu bi hauli ma tara, don abin da idanun ke gani. Yuqalu tasabaqar fulani, ganin wani ya fito surutu, ai fataha ku ya buɗe shi, falam ya dammiru bai rinsa shi wajen tsoro. Motsi na mukunni.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
To lokacin da idanu ke fitowa turu turu tun wannan yini, motsi na suna masu gaugawa, muƙuri rubutun kowane ya ɗauka kai zuwa sama, wato yana bibiyan musiba da aka gare shi. La yartaddu ilayhim tarfuhum, ganin su bai komowa zuwa gare su, ko wani bai ko kyaftawa. Wa abiyatuhum awa, sannan zukatan su yohintacci, babu hankali ciki, babu tunani, kowa tsoro ya rufe ta bai da san tunanin da zai yi ba. To ci gaba, wa anzirin nas.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
To bayan an tsoratar da waɗanda ba su ji abin da Ibrahim ya ce ba, sannan kuma Allah ya ce ma annabi ka tsoratar a wa'an zirin nasu, kawa mutane gargaɗi jami'an gaba ɗaya, wata ba Quraish ɗaya ba. Yau ya fi himul azab, kai musu gargaɗi ga yinin da azaba zai zo musu, shine ranar kiyama. Sai ya kulu alladhina zalamu, sai waɗanda sun kai zalunci sun kai kafirci a daga cikin su su ce rabbana akhirna ila yawmin qarib, ya Ubangiji ka jinkirtar da mu, wato ka mayar da mu zuwa duniya, zuwa ga dan ajali makusanci, mu jib da wata kuma karɓa kiran da kai muna. Mai sai mu karɓa ya dukkan lokacin da aka kire mu ba mu san abin haka yake ba, ba mu karɓa ba, muna fatan a mayar da mu mu karɓa. Wadda ta rusul mu bi ma abin da manzanni sun kace, in sun faɗi haka sai a ce musu don zargi, awalan ta kunu a kusantum min qabl, ba ku zan da kun yi rantsuwa ba, malakum min zawal najiya, ba za ku gushe ba daga duniya, ba ku ne an ka kira kun ka ce ba ku yarda ba. Abin nan da an ka ce muku za ku tashi, aka ce a ai mun mutu shikenan, kuma da gidajen nan nan ba mu tashi, ba ku ne ba. Wasa kantum.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Kuma ba ku ne kun ka zauna cikin gidajen waɗanda yi zalunci ba an ka halaka su? Al'ummomin da sun kai zalunci an ka halaka sun ka wuce, kun ka sau kun ka maye, ba ku ji tsoron yin irin zaluncin nan ba, ba ku ne ba. Wata bayyana lakum kaifa annabiyun, kuma ya bayyana gare ku yadda mun ka aikata da azabar da mun kai musu, falam tan zajiru, ku tsawatu ba. Wa darabna lakum al-amsal, ba mu ƙyale ku kuma sai da mun kai muku maganganu, muka kawo muku misalai cikin Qur'ani, dai falam ta ta bi ku kula ba, ba ku ne ba. Saboda haka ce maganar a mayar da ku duniya maganar ba za ce ba a yi. Allah tsare. To ci gaba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
To wannan da aka ce wato abin nan kamar iltifatu anhum, bayan an ce annabi shi mun ga musu gargaɗi kuma su yi wannan magana a yi musu wannan da an ka ambata. To yanzu kuma an komo ana faɗin ga abin da sun kawa annabi, wanda yake wanda ya yi haka nan bai cancanta a mayar da shi duniya don shi a karɓi wani abu ba, don a karɓi wata tuba ta shi ba. Wa qad makaru makarhum, sun irin makircin su, sai su aradu qatlu da suka yi suka kashe annabi, aw ta qayyida ko su daure shi cikin gida, aw israju ko su hidda shi daga garin su, ko ba su yi ba. Wa inda Allah makaru, alhali makircin sai na wurin Ubangiji, sakamakon makircin sai na wurin Ubangiji, an rubuce don a yi musu gargaɗi da shi, abin a yi musu gori da shi ranar lahira. Wa in kana makaruhum la tazula minhu aljibal, lalle makircin su ya zamo la tazula minhu aljibal, duwatsu na gushewa saboda shi. Wato yana da wannan, yana da ma'ana biyu. Wato makircin da sun kai, mun karanta sharhin dalili. Wato Allahu fi la tazula minhu aljibal lamul dukhul, wato sun yi makirci amma makircin nan bai zan yana gusar da duwatsu ba. Wato sun yi makirci don su kuce da addini, su tumɓuke shi, wanda yake shi addini kamar duwatsu ne. To wannan makircin nan har abada ba za su ci nasara su tumbuke ba. Kun fahimta ko? Ai ma'ana la yu'un, za a kula da su, sun yi amma ba za duwatsu ba za su gushe ba, suna nan. Wala yaduruna illa anfusahum, saboda haka wato ƙoƙarin da sun kai su tumbuke duwatsun nan sun yi ne don su kauka, kamar mutum ya yi hushi da ya koya sauri dutse don ya gushe, shi dai zai koma baya. Kun fahimta ko? Wal murad bil jibali huna ila haqiqata duwatsu, wa qila shara'il islam, shari'o'in musulunci al mushabbah biha, waɗanda an sifanta su da duwatsu fil qarari da tabbata wata ba da tabbata. Wa fi qira'atin, kun gane wannan ko? Wa fi qira'atin bi fathihi lam, wa in kana makaruhum la tazulu minhu al-jibal. Wato sun yi makirci, makirci wanda yake a inda ga duwatsu an kai za su gushe, amma abin nan da annabi bai yi komi ba. Kun hanga ko? Wato sun yi gayan makirci wanda yake da ga duwatsu an kai shi da sun gushe. Shine wa qariya bi fatihi lam la tazulu wa rabu al-fi'li la tazulu ba la tazula ba. Fa in mukhaffafatu wal murad ta'zimu makarim, wato abin babban makirci wanda yake da duwatsu an kawa duwatsu na gushewa. وقيل المراد بالمكر كفر كاهر شرك ويناسبه على الثانية تكاد السماوات يتفطرن من وتنشق الأرض. Wato in an yi kafirci, wato har sammai ma suna kusa su tsatsage, watan shaqqul ardu, kasa ta tsatsage, wata shirin jiwalu hadda duwatsu su faɗi, wato suna niƙaƙƙu. Wa alal awwal ma quri'a shazun wa ma kana makaruhu litazula minhu aljibal. To wata qira'a ce daban. Kun gane wannan ko? To mu ci gaba. Sun manta haka.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
To kamar yadda yake wato ga abin da sun kai, ga abin da sun kai ga annabi, ko kuma yanzu su komo abin nan su ce a mai su duniya don su karɓa, sun cancanta ba sun cancanta ba kenan. Kun manta mata ila nabi, sannan ya waiwaya kuma zuwa ga annabi mukhadiban lahu, shina wa annabi magana wasiyan lahu amma yulaqi, yana lallashin annabi Wato ga abin da yake haɗuwa da shi na azan cutar mutanen sa, kai hankuri. Wa muwa'idan lahum bil nasri alaihim, kuma yana yi mai alkawalin cewa zai taimake shi akan su. Fa qala, ya ce: wala tahsabanna Allah mukhlifu wa'dihi rusulahu. Kada kai zaton, ya Muhammad, kada kai zaton Allah yana saba manzanninsa alkawalin da yake. Wato Allah ya alkawalin zai taimaki manzanninsa, to wannan taimako kada kai tsammanin Allah zai canza shi. Inna Allah azizun, wato Allah mabuwayi ne, galibin murin jayi ne, la yujibu fi shay'in, ko da yayi jinkiri sai lokaci ya kawo. Zun tuka ma abucin yin azaba ne ga wanda ya saba masa, zai rama wanda zai yi. Kada ka damu. Yawma tubaddalu al-ardu.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Wato Allah zai yi musu azaba ranar da ake musanya wa ƙasa gairar ardi, ba wannan ƙasa da ake a kai ba. Radda za a musanya wata ƙasa wadda za a wa mutane hisabi, ba wannan ƙasa ba. Wasa ma wasu haka nan sammai nan, wato za a canza su. Huwa yawmul qiyama li yuhsharun nasu ala ardin bayda naqiya, wato za a tada mutane akan wata ƙasa fara wadda yake babu wata ƙazanta gare ta, kamar yadda yake cikin hadisi wanda yake Bukhari da Muslim sun ruwaito. Warawa Muslim sai idan Nabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Annabi: aina nasu, ina mutane lokacin da za a canza ƙasa, ina mutane suke? Yau mai idan aran nan, qala ala sirati, suna kan sirati. Sun hito daga kabruka sun shiga sirati kamin abin nan sai a canza ƙasa. Wa barazu lillahi alwahid alqahar, mutane su bayyana da cikin kabruka lillahi alwahid alqahar, daga zuwa ga Allah wanda yake shi an maka aiki, alqahar, mai rinjaya kowa. Watar almujrimin.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
A wannan ranar lahira radda za a yi wannan azaba, wata mujrimin za ta ga masu laifi, wato su ne kafirai, yawma idin rannan muqarrani na fil asfad, an yi musu shiri daidai, wato an haɗa biyu an ɗan ɗaure tare da kowane mutum da shaiɗaninsa. Fil asfad, cikin maruruwa, ai quyud, an samu su maruruwa, an gama kawai wannan da kawai wannan, sannan kowane kuma an haɗa hannayensa ga wuyansa an ɗaure. Sarabilu min qatran.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum min qatran, sannan rigunan da sun kasa na alfijiri ne, farar wuta wanda yake da an kunna sai ta kama bal bal bal. Li'annahu ablagu listi'al an-nar, fihi tsanani ga abin nan samun wuta. Wa tagasha wujuhahum an-nar, bayan sanan wuta ta rufe fuskokin su. To ci gaba.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Wato Allah zai yi hisabi irin wanda an kasu kankan nan. Yajzi Allah kullu nafsin, don Allah ya saka ma kowace rai bayan sun hito, kowace rai ya saka mata masu gaba abin da ta aikata, khairi ne ko sharri. Inna Allah sari'ul hisab, kuma Allah mai gaugawar yin hisabi ne, yuhasibu jami'al khalq, zai wa dukan talikai hisabi fi qadarin nisfi nahari, wato cikin gwargwadon rabin yini na ayyamin duniya, daga cikin kwanukan duniya. Li hadisin bi zalika, wannan bai yi a faɗa da kai domin sai hadisi to ci gaba.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
To wannan gargaɗi da an kayo bisa ga abubuwan da na shuɗe, kun ga gargaɗi take da abubuwan da na shuɗe. Yace wannan Qur'ani ko kuma wannan sura, abin nan, balagul linnas, wato isuwa ne zuwa ga mutane, wato ye kuwa ce wanda yake Allah ya yi don a isuwa ga mutane. Wanda yunzaru bihi, kuma don a yi musu gargaɗi da shi, ai bi ma fi da abin da cikin na hujjar hujjoji. Annama huwa ilahun wahidun, wato cewa abin da za a yi musu gargaɗi cewa ba abin in wato shi Allah shine abin bautawa guda kawai.
Sai Allah.
Wali alamu don su san bima fihi min al-hujja, su san abin da su sani game da abin da cikin hujjoji. Ni za su sani annama huwa ilahu wahid, sai shine abin bautawa guda. Wali zakara ul albab, kuma don masu hankali su tuna su asu ay ashabul qul, masu hankula su tuna. Wa qad shamalat hadhihi al-aya, wannan aya da muka ambata ta tattara ala jami'i ma darasaru ma rasaru ko ma rasaru hadhihi sura, duk abin da wannan sura ta yi sai ambata ta kunsa ne tauhidi, na tauhidi wal wahyi da wahyi wal isha da shirya wa tafsir da tunatarwa wal wa'az da wa'az. Wa qad khatamat bima bada'a bi, ta cika da abin da ta fara da shi inda kauli kitabun anzalnahu ilayka, ba haka ta fara ba.